Dakarun juyin juya hali na Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'il Benjamin Netanyahu a wani yanayi da suka zafafa hare-hare zuwa ƙasar Isra'il, ta yadda aka jiyo ƙarar fashe-fashe masu ƙarfi a tsakiyar Tel Aviv da sanyin safiyar yau Lahadi. Ko da yake ƙasar ta Yahudawa ta ce ta tare dukkanin makamai da Tehran ta harba, sai dai wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda hare-haren suka yi mummunar ɓarna a cikin ƙasar. RFI ta rawaito cewar a safiyar yau ne Lahadi rundunar juyin juya hali ta Iran ta fitar da sanarwa da take shan alwashin kisan Netanyahu gabanin kawo ƙarshen yaƙin da take ci gaba da gabzawa da ita da Amurka da Isra'il. Iƙirarin rundunar ta IRGC na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta kai hare-hare Isfahan da safiyar yau, hari kan hari a Kharg na yammacin jiya da ya kashe injiniyoyin matatar mai mutum 16, wanda ya sanya Tehran mayar da martani ta hanyar yin ruwan makaman roka kan Isra'il. Sai dai Isra'il ta ce tana tare dukkanin makamai da ke tasowa daga Iran don kai mata hari, yayin da aka ga yadda ta hana fitar da dukkanin bidiyoyin ɓarna ko kuma kisan da hare-haren Iran ke yi mata a ƙasar. A gefe guda, mahukuntar ƙasar ta Yahudawa sun yi umarnin ƙwace na'urorin naɗar bayanai na gefen titi. Bayanai sun ce harin na Kharg ya yi muni matuƙa, inda aka jiyo Donald Trump na cewa da zarar Amurka ta sake farma tsibirin ko da sau ɗaya ne, to babu shakka Iran za ta miƙa wuya. Tsibirin Kharg a nan manyan rijiyoyin makamashi na Iran suke, waɗanda ke matsayin ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasar, kuma wannan ne karo na farko da Amurka ta iya samun kai wa yankin hari tun bayan faruwar wannan yaƙin. Iran ta yi iƙirarin cewa Amurka ta yi amfani da sararin samaniyar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wajen kai mata hari a Kharg, sai dai har kawowa yanzu Washington da Abu Dhabi ba su ce komai ba game da zargin, yayin da aka ga yadda Tehran ta kai hari wasu sassa na Dubai a jiyan. Africa Trust, Ahmad Halliru Kadi.
Domin samun sahihan labarai masu inganci da ɗumi su tare da jin tarihin fitattun 'yan jarida, ku kasance tare da Africa Trust a shafukanmu na sada zumunta. Ku biyo mu yanzu don kasancewa cikin sahun farko wajen samun labarai masu gaskiya da inganci. Africa Trust, tushen sahihan labarai.